Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke bauta ma Allah, suke musulunci da wata manufa. Fa in asabahu khairun itima annabihi, idan alkhairi ya same shi aka dace, to zai natsu, yanzu addini zai yi hannu bibbiyu. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi, Allah ce amma idan wata fitina ta shafe shi sai ya juya akan digadigansa, akan fiskarsa. Allah ce kasirar duniya wal akira. Allah ya ce yayi asaran duniya, yayi asaran lahira. Allah ce zalika huwal khusranul mubin. Wannan kuma shine asara ololo, a ce iya abin da kake dako a musulunce shine riba, amma duk abin da zai zo mai ɗaci na musulunci zaka gudu ka bar musulunci. Allah ya ce an yi asara. Jama'a mun fahimta? Idan wata fitina ta taso, idan wata jarrabawa ta taso, to nan sai ya zare hannu akan musulmi, sai ya zare hannu akan addinin musulunci. Wani wannan hijab da kake gani da Allah ya shar'anta mata su saka, ‘ya'yansa matansa ba sa sakawa ne saboda kar a ce mai tsatsauran ra'ayin addini. Kuwa an yi asara. In ba a zage ka akan addini ba, ai za a zage ka akan jam'iyyarku. Haka ne ko ba haka ba? In ba a zage ka akan addini ba, za a zage ka akan siyasa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yana daga cikin sifa ta munafirci da munafukai suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa da shi, shine kullum suna tare da musulmai, kullum ana sallah da su, kullum ana azumi da su, amma kullum dako suke su ga ta ɓaci wa musulmai. Shi munafiki haka yake. Shi munafiki haka yake. A ga ana hidimar addini, ana waɗansu abubuwa, a duk abu inda a kira sunan musulunci a gun, wallahi ransa ciwo yake, baya so, baya so. Yanzu wannan magana da ake na hutun azumi da aka bayar ko? An ba da hutun azumi wa 'yan makaranta. Ƙungiyar Kiristoci suna ta magana, wallahi ka bar ta maganan Kiristoci, munafukan musulmai ma bai musu daɗi ba. Allah ina gama, wallahi suna nan su fito su yi magana ne za su ja ma kansu jarfa, amma wallahi abun bai musu daɗi ba. Me akan azumi za a ba da hutu? Amma ya fi shekara 40 yana hutun Lahadi, bai taɓa damunsa ba, bai taɓa damunsa ba, bai taɓa jin kuma matsala ba ce. Wannan ita ce matsalar. Jama'a haka ne ko baka ba? To shi munafiki haka yake. Idan suka ne na addini to yana so, idan ci gaba ne na addini baya so. Kuma da shi ake cewa a Daidaita Sahu. Haka ne, haka ne. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, in tusibuka hasanatun tasu'uhum.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah kuwa da martani mana.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Allah ya ce in tusibuka hasanatun tasu'uhum. Allah ya ce idan alkhairi ya same ka sai ya bakanta musu rai. Ana tare, ana tare, amma duk lokacin da suka ga nasara tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Duk lokacin da suka ga nasara tattare da musulmai, Allah ya ce sai ransu ya ɓaci, sai abun ya musu zafi. Wa in tusibuka musibatun ya ƙulu qad akadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Allah ya ce amma idan wata fitina, wata jarrabawa ta same ka ko ta samu musulmai, Allah ya ce sai su juya su je suna camu, dama tuntuni mun ɗauki matsaya, dama mun ce musu kar su yi, mun ce musu kar su je. Allah ya ce sai su juya suna farin ciki. Wa in tusibuka musibatun, idan musifa ce ta shafe ka, an je yaƙi sai aka karkashe musulmai, wata jarrabawa ta faɗo wa al'ummar musulmai, ya ƙulu, Allah ce za ka ji munafukai suna cewa ƙadi akadna amrana min qablu, dama mu mun ɗauki matsayar mu tun tuntuni, ba da mu bi shi ba, ba da mu bi shi ba. Wa yatawallaw wa hum farihun. Allah ce da su juya suna farin ciki. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu lan yusibana illa ma kataballahu lana. Allah ya ce ka gaya musu ba abin da zai same mu a rayuwa sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, shine majibancinmu, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah mu'minai suke dogara, ma'ana mu'minai su dogara ga ubangijinsu. Allah sai ya ce qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Allah ya ce ku yi ta zuba ido, ba za ku ga komai ba sai ɗayan biyun alkhairan nan. Ko dai addini ya yi nasara a kan idonku, baƙin ciki ya kashe ku, ko kuma a kashe mu a kan addini, shi ma riba muka ci. Akwai faɗuwa a cikin ɗayan biyu? Babu. Babu. Hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Allah ya ce ka gaya musu ba abin da za ku gani sai ɗayan biyu. Ko dai a idonku musulunci ya yi nasara, ya yi galaba, ko kuma rayukanmu su bar jikinmu muna kare addini. Kowane ɗaya daga cikin biyun nan alkhairi ne. Wa nahnu natarabbasu bikum. Allah ce ku kuma mun zuba muku ido. An yusibakumullahu bi azabin min indihi, Allah ya same ku da wata azaba daga wajensa, au bi aidina, ko kuma da hannayenmu mu ɗanɗana muku kuɗarku. Fatarabbasu, ku je ku yi dako, inna ma'akum mutarabbisun, mu ma muna dako da mu da ku, a ga wane ne zai yi mummunan ƙarshe. Wadda duniya ce damuwarsa, iya damuwarsa duniyarsa, bai ji tsoron yayi zai kare ba, kai da ka riƙe addini ne zaka ji tsoron ƙarshen ka? To haka suka yi ta yi,